Barka da zuwa Ash Multimedia. Don na subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum.
Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Gimbiya Balaraba kashi na 25.
Bismillahirrahmanirrahim.
Shashshekan kukanta ya ji ya sa shi buɗe idonsa da sauri yana kallonta. Ta yi saurin kau da kanta tana ƙoƙarin miƙewa daga kusa da shi. Ya riƙo ta da sauri ya rungume ta a jikinsa tsantsan yana wata zazzafar ajiyar zuciya. Ƙoƙarin ƙwace kanta take daga jikinsa, ya riƙe ta sam a ƙirjinsa. Sai sauƙi ajiyar zuciya yake yi. Zuwa can ta ji ɗigan wani abu mai ɗumi a bayanta. Hannu ta saka ta shafo wajen ta ji ruwa. Wannan ya tabbatar mata da cewa hawaye ne. Jiya take da shi ba taɓa ganin kukansa ba sai yau. Ita ma sai ta ji zuciyarta ya karye. Babban mutum kamar sarki yana kuka. Lalle tashin hankalin da yake kai ya kai. Sun fi minti 5 suna rungume da junansu. Sai da ta jikinsa ya yi sanyi, sannan ta zara jikinta daga nasa. Tana kallon fiskansa yana lumshe da idanunsa. Lumshe idansa yake amma ba bacci yake yi ba. Tana kallon yadda yake cije bakinsa kamar wanda ya ji ciwo mai zafi. Jikinta a sanye ta fita daga cikin ɗakin. Tana zama, Mama ta ce, "Ina fata kin bashi abincin ya ci ya ƙoshi." Balaraba bata iya ƙarya ba, don haka kawai sai ta girgiza kai alamar a'a. Sannan ta ce, "Mama, na yi na yi tashi ya ci, ya ce a ƙoshe yake wallahi." Mama Fulani ta ce, "Na san dama abin da zai ce kenan, san baya son cin abinci. Tun safe a ce babu abinci a cikin mutum sai damuwa, Allah ya kyauta." Balaraba ta yi shiru tana tunanin abin da ya faru tsakaninta da shi. Halisa ce ta miƙe da sauri tana kallon Mama Fulani ta ce, "Bari in je in gwada bashi ko zai ci." Mama ta ce, "Ai kuwa da kin kyauta." Madaba ta yi murmushi ta ce, "Ai dama kowace mace da irin hikimarta. Da kin sani tun farko da ita kika tura wajensa. Ita har yaushe ma suka shaƙu da shi." Mama ta gane Mama Madabo magana take faɗa mata. Tabbas Madabo ba za ta canja halinta ba, na faɗar maganganu da habaici. Halisa ta shige cikin ɗakin sarki da yake ciki cikin gadara. Azima kuwa tana zaune, tamkar ta ɗaura hannu a ka. Ta lura babu wanda yake santa. Balaraba tana da fada a wurin Mama Fulani. Halisa kuma ‘yar uwarsa ce, ga uwarta a tsaye a kanta. Ita ma dole ta zage damtse wurin ganin ta kafa ta gwamnatin. Miƙewa ta ita ma tana shan ƙamshi, ta kalli Mama Fulani ta ce, "Bari in shiga in duba jikin nasa." Mama Fulani ta ce, "A fito lafiya, ku yi ƙoƙarin bashi abincin dai." Azima ta ce, "Insha Allah mama." Wucewa ta yi ko kallon inda Madaba take bata yi ba. Balaraba kuwa mamakin su take in ta ga suna irin wannan rawan jikin a kansa, abin da ba za ta taɓa yi ba kenan. Shi kuma da suke domin shi baya wani damunsa. Gwara ma Halisa yana ɗan sauraron ta. Halisa tana zaune a kusa da kafafunsa tana masa magana ƙasa-ƙasa. Yana jin ta yayi mata shiru. Hannunsa ta riko tana faɗin, "Yallaɓai, ka tashi ka ci abinci don Allah, kada kwanta da yunwa." Ran shi a ɓace ya buɗe idanunsa ya miƙe zaune na hararanta. Saurin sakar masa hannu ta yi, sannan ya ce, "Wai ni yaro ne ƙarami da za ku zo kuna damuna akan in ci abinci? Ita ta zo, ke ma kin zo, me kuke nufi ne?" Halisa tana jin tsoron masifarsa ta ce, "Umarnin mama ne." Hararanta ya ce, "Ko dai umarninki ba? Na san da ‘yar aike ta farko da izinin mama ta shigo. Ke na san neman maganar ki ne. Don haka ki tashi ki bani wuri. In ina jin yunwa, ai ba za ku san sanda zan nemi abincin ba." Halisa ta buɗi baki za ta yi magana kenan, Azima ta shigo cikin ɗakin. Azima na shigowa, Halisa ta sha kunu. Kallon banza ta yi mata tana hararanta ƙasa-ƙasa. Tsaki ta ja, ta yi saurin zama kusa da shi har jikinsa yana haɗuwa. Azima ta ƙaraso kusa da shi cikin nata sanan ta ce, "Allah ya taimake ka. Tuntuni nake so in samu in zauna da kai, Allah bai nufa ba. Yau sati na 2 a gidan nan, ban keɓe da kai ba. Tun mutuwar Modibbo komai ya hausa ne. Allah mai yanda ya so, a san da ya so. Gashi ya ɗauke mana ubanmu maganin kukanmu. Ina mika ta'aziyyata a wurinka na bisa rashin da muka yi gaba ɗayanmu." Azima ta ƙara she magana tana sharan hawaye. Wannan kalamai da Azima ta yi sun ƙara mata martaba a idansa. Tabbas ta nan Azima ta fi Halisa hankali da sanin ya kamata. Shi a ganinsa. Don haka sai mai da hankalinsa kanta yana amsa mata cikin sakin jiki. Ya ce mata ta zauna a ɗayan gefen nasa. Azima ta samu wuri ta zauna, tana ƙara lauye muryarta, duk dan ta yi daɗi. Ganin wacce ta yi amfani da ita ɗazu ta yi tasiri a wurinsa. Ta ƙara da cewa, wallahi mutuwar mai martaba ba kai kaɗai aka yi wa ba, har da mu, domin mun yi rashin sarki na gari. Hakika har abada ba za mu daina yi masa addu'a ba. Sarki ya gyaɗa kansa kawai idanunsa a lumshe, yana jin irin rarrashin da Azima take masa. Dama abin da yake buƙata kenan. Zuciyarsa ta fara yin sanyi, ya buɗe idanunsa ya sauke su a kanta. Muryarsa ƙasa-ƙasa ya ce, "Je ki ɗauko min abinci na na ci." Azima ta miƙe jikinta na girma. Ta girgiza jiki da gayya, ta galla wa Halisa harara ganin ta samu nasara. Abincin ta ɗauko cikin wani filas mai mugun kyau yana ƙyalli.
A fusace Halisa ta miƙe da sauri, saura kaɗan ta faɗi, tana kumbure-kumbure ta fita daga cikin ɗakin. Kallo ɗaya mata ya da idanunsa. Azima ta haɗa masa abincin ta zauna kusa da shi. Yana ci tana yi masa hira mai daɗi. Sai gashi ya ci da yawa babu laifi. Da kanta ta zuba masa ruwa ya wanke hannunsa cikin wani abu mai kyau. Ta yago masa abin goge baki, ya goge bakinsa. Ya miƙe ya koma gadon yana kallon ta. Har ta gyara wurin ta zo ta tsaya kusa da shi. Cikin nata salon ta ce, "To, zan je na kwanta, Allah ya taimaka. Dan Allah ka yi bacci, kar ka yi tunani, ka ji ko?" Kallon ta yi na minti 2 ya ce, "Kar ki damu, ki je ki kwanta, Allah ya ba mu alheri." Azima ta juya da niyyar fita daga cikin ɗakin, tana wani irin tafiya domin ta ɗauke masa hankali. Allah sarki Azima, ai bai ma san tana yi ba, domin tana juyawa ya kwanta akan gadon rigingine lumshi idanunsa. Ɗan juyowa ta yi a sace, tana son ta ga ko yana kallon ta. Ganinsa ta yi a kwance, idansa a rufe. Buɗe ƙofa ta yi ta fita jikinta a sanyaye. Ta wani gefen kuma murna take yi, ta kuntata wa Halisa ita da mahaifiyarta Madabo. Sauranta Balaraba. Azima na fita falo ta ga su Halisa da mahaifiyarta a zaune suna magana ƙasa-ƙasa. Ɗauke kanta ta yi ta shiga wani ɗakin har da bugo ƙofa. Mama Fulani da Balaraba dama tuntuni sun bar falon. Madabo ce ta ki tafiya, wai lallai sai ta ga fitowar ‘yarta Halisa. Ƙofa Madabo ta yi ta ce, "Zan yi maganin ki ne yarinyar banza kawai. Tana fama da rama sai ka ce jemage, babu ƙirjin arziki. Ai da ni wata mai faɗa a ji ne a wannan gida, da na hana auren nan wallahi." Halisa ta ce, "Dan Allah mama ki yi masa magana gobe, a fasa maganan auren nan ko dan ya kuntata Baba Waziri kamar yadda ya kuntata wa mahaifinsa." Madabo ta ce, "Rabu da shi, gobe dan Allah ya kai mu zan masa magana, ai yana jin magana ta." Halisa ta ce, "Allah ya sa ya ɗauki maganan take mama." Madabo ta ce, "Amin ke dai." A ranan Azima kwanan farin ciki ta yi yayin da Halisa ta yi kwanan baƙin ciki. Na abin da Azima ta yi mata. Bacci mai cike da ruɗani da mafarkai Balaraba ta yi a wannan ranar. Asubar fari ta farka, jikinta duk ya yi shakar da gumi, tamkar babu AC a ɗakin. Wani irin nauyi kanta yi mata. Ta daɗe akan gadon tana saƙa da kwancewa. Wani irin mafarki ta yi mai tsananin ruɗu da tashin hankali. Abin mamaki, so take tuno menene amma ta kasa tunowa. Gashi dai ta san tabbas ta yi wannan mummunan mafarkin. Ƙarfin addu'a ne ya tada ta tsaye. Toilet ta nufa domin ta yi wanka ta ɗauro alwala. Bayan idar da sallan asuba ne suna ƙoƙarin fitowa daga masallaci. Wani bawa ya ƙaraso wurin da sauri, ya zube gaban sarki, muryan shi na sarƙewa ya ce, "Ranka ya daɗe, babu lafiya a sashin uwar gida Hajiya Kulu. Yanzu yanzun nan Naja'atu da Firdausi suka faɗi kwata-kwata sun daina numfashi, sai wani abin da yake fita daga bakin su." Hankali a tashe, Waziri da Galadima suka nufi sashin Kulu. Shi kuwa sarki abin ne ya fara bashi mamaki. Da kuzari a jikinsa shi ma ya nufi sashin. Sauran mutanen da ke gurin suka rufa masa baya. Yanayin yadda yake tafiya cikin jarumta ya sa haitarar da su. Bai saurare su ba ya kutsa cikin falon. Firdausi da Naja'atu ne kwance a ƙasan tiles sun miƙe sambal babu numfashi. Kulu ta tasa su a gaba tana ta kurma ihu kamar gaske. Jakadiya Ladi ce ta ƙaraso wurin, hannu ta ɗauki da robar ruwa mai sanyi. Buɗewa ta yi za ta zuba musu. Galadima ya buga mata tsawa yana faɗin, "Kar ki zuba musu ruwa, gawa ba a zuba mata ruwa." Ihu Kulu ta kurma ta miƙe tsaye a zabur ta ce, "Au, ashe da gaske sun mutu, wayyo na shiga uku na lalace ni Hauwa Kulu." Waziri ya tsuguna yana duba gawar su Firdausi. Cikin zuciyarsa yana tunanin shi kuma a cikin ‘ya'yansa, ko suwa aljani Makasudu zai tsotsaye jini oho. Ihu kawai kake ji a ɓangaren Hajiya Kulu, babu mai salati a cikin mutanenta. Lokaci kankani mutuwar su Firdausi ya watsu a cikin gidan. Ihun da Hajiya Kulu take ne ya ɓata wa sarki rai. Kawai sai ya fice daga sashin nata, cike da ɓacin rai da damuwa. Wannan al'amarin ya tayar wa kowa hankali, musamman sarki. Cike da damuwa, aka kai wa su Firdausi sutura aka kai su makwancinsu. Bayan an dawo daga makabarta, Waziri ya shige cikin fada ya zauna a kujera tare da jama'arsa. Kafin ka ce kwabo, ‘yan zaman makoki sun fara gulma. Har da masu zuwa inda sarki yake, suna faɗa masa ga waziri can a fada. Bayan kuma gwamna ya ce kujeran tashi ce. Sarki ya ce, ku yi haƙuri ku ƙyale shi tukunna. A kwana biyu komai zai daidaita. Dama shi Galadima baya goyon bayan waziri, shi yasa ba sa shiri sosai. Yanzu ma yana kusa da sarki suna karɓan gaisuwa. Bayan sadakar uku, Hajiya Kulu duniya sabuwa, saboda a yanzu kuɗi baya yanke mata. Motsi kaɗan za ta sa a kira mata sarki. Tana ce masa za ta cire kuɗi. Dole ya bata ko da yana so ko da baya so. Wata rana in ta umarce shi abu baya saba wa umarninta. Maman Fulani kuwa duk dan a zauna lafiya take ƙara tursasa shi idan ya bijirewa buƙatar Hajiya Kulun. Sati 2 da rasuwan su Firdausi, su Latifa da Ikhlas sauran yaran da ke gaban Hajiya Kulu kenan. Suka fara rigiman dole a raba musu gado, suna son su fara kasuwanci. Nan Hajiya Kulu ta sa a mata kiran sarki akan buƙatar yaran nata. Bayan sarki ya gama sauraron maganganun Hajiya Kulu kan rabon gado, sai ya ce mata ta kwantar da hankalinta, insha Allah a cikin satin nan za a yi. Ya yi mata sallama ya tafi. Ya rasa me yasa in yana gabanta baya iya yin katabus.
Limamai da shaidu ya tara kan rabon gadon. Aka yi shi cikin adalci, inda sarki ya tashi da kusan rabin dukiyar mai martaba haɗe da kadarorinsa a matsayinsa na ɗa namiji. Matan ma aka ba su abin da Allah ya sharanta. Bakin ciki kamar ya kashe Hajiya Kulu, don haka a daren ranar ta nufi wurin Sito domin ta nemi shawaran yaya za a yi. Tana zuwa, Sito ya fashe da dariya yana faɗin, "Dama na san kina tafi ai." Kulu ta zauna tana sauke numfashi ta ce, "Dole in zo wurinka domin ka haɗa ni da Makasudu. Yanzu an yi rabon gado, komai yaron nan ya kwashe, mu mun tashi da tutar babu." Tsito yake ce da wata irin mahaukaciyar dariya yana faɗin, "Gaskiya Hajiya, kina da son kuɗi sosai. Makasudu yana jinki kuma yanzu nan zan haɗa ki da shi." Ai kuwa Kulu ta gyara zamanta. Makasudu ya hauro ya fara magana kamar haka. "Kin zo kan wannan yaron wanda ya tsaya miki a zuciya ko?" Kulu ta kiɗa masa kai. Sannan ya ce, "Ki je kawai, za ki samu yadda kike so a kansa, ko yau dukiyarku ta ƙare, daga zaran kin tambaye shi kuɗi zai baki jikinsa yana rawa." Kulu ta dinga yi masa godiya sosai. Aljani Makasudi ya ce, "Ki kawo min ƙwai ɗanye guda 11 zan sha." Kulu ta miƙe da niyyar tafiya, tana faɗin, "Yawwa, yanzu zan aiko Ladi da shi, godiya nake ubana." Masu sauraro, ina labarin Shamsiya ne. Satin Shamsiya ɗaya a wurin Alaramma. Kullum ta Allah sai ya bata wannan rubutun ya ce shafa a jikinta. Sai ya ga ta bingire ya zo ya kwashi gara. Ya wani murmure saboda yadda yake samun biyan buƙata yadda ya kamata. Yanzu tunaninsa ta yaya za a yi ya kafe Shamsiya a gidan, ko kuma ta dinga kawo kanta wurinsa, dole sai ya yi aiki a kanta. Shamsiya duk ta rame ta fingile, sai uban nonuwa da suka cika ƙirji. Ta fito daga cikin ƙaramin ɗakin cikin shirin tafiyanta. Tun da dama tun daren jiya ya ce mata aikin ya fara ci, saboda haka zai sallame ta. Amma ta dinga zuwa lokaci zuwa lokaci domin a dinga dubawa. Godiya sosai take masa ya ce, "Kina nan zaune zai zo wurin ke ce ke yake son aura ba wancan ba." Cikin rashin dabara da wayo, Shamsiya ta yi ta zabga godiya, ta yi masa sallama ta tafi, tana cike da farin cikin ganin buƙatar da ta kusan biya. Lantana ce ta tafi makabarta da kanta, ta samo ƙasar sabon kabari, ta kawo aka haɗa maganin kamar yadda Alaramma ya ba da umarni. Suna sauraron dawowan Shamsiya. Shamsiya ta dawo gidan cike da farin ciki da annashuwa, domin ta gaskata maganan Alaramma. Gani take kamar ta auri sarki ta gama. Uwa ta ga duk ta rame ba kamar yadda tafi ba. Amma labarin da Shamsiya ta bata na samun nasara ya sa bata wani damu ba. Suka ci gaba da ƙulla yadda al'amarin zai kasance. Sun yanke shawarar cewa Lantana ce za ta je gidan mai martaba domin gabatar da wannan aikin nata. Shamsiya ta ce, "Ai na ji daɗin mutuwar mai martaba wallahi, ko babu komai zan saki, kuma ina sa ran zan auri sarki, domin na san ɗan shi ne zai gaje shi." Barke dai ‘yar nan, ai ba ke kaɗai ce ke farin ciki ba har da mu. Mun kusa hutawa da wannan talaucin. Matuƙar kika auri sarki, ai kakanmu ta yanke saƙa. Shamsiya ta washe baki cike da farin ciki ta ce, "Lantana, ke zan fara kaiwa aikin haji, domin ina ganin in ba ta dalili na ba, har ki mutu ba za ki je ba." Lantana ta ce, "Ai kuwa dai ni kaina nakan faɗi hakan, wallahi wannan bakin talaucin namu ya ishe ni." Dariya Shamsiya ta sa tana faɗin, "Kai, ina babanmu ne?" Taɓe baki uwa ta yi ta ce, "Gashi can a kwance yau da lafiya gobe babu, sai ka ce mai cutar farfadiya, kullum faɗuwa miyau na zuba." Shamsiya ta leƙa ɗakin da Sallau yake, yana kwance akan tabarma babu ko filo. Miyau sai dalala yake daga bakinsa. Yana ganin ta ya ɗaga mata hannu alamun ta zo. Shamsiya ta maƙe kafaɗa tana faɗin, "Wallahi ba zan zo ba. Tab, ji wannan zarin da ɗakin yake yi? Ai ni yau ba zan kwana a ɗakin nan ba. Ɗakin wancan shegiyar zan buɗe in shiga in yi kwanciyata." Uwa ta ce, "Yau ba dole ki ji zarni ba? Idan iskancinsa ya tashi har nan yake sakar min fitsari. Ke har guntun kashi sai kin gani a jikin wandonsa sai ka ce wani ƙaramin yaro. Duk ya biya sakwarkwarce aikin banza kawai." Dariya sosai Shamsiya take hadda hawaye tana faɗin, "Lalle ba fa tsufanka da kallo. Tab jam har ka fara kashi da fitsari? Ai ko zan hayo masu jinya domin ni ba zan iya aikin kashi ba." Uwa ta ja tsaki tana watsa wa Sallau harara. Yana cikin ɗakin yana kallonta yana kuma jin abin da take cewa. Baƙin ciki kamar ya kashe shi. Uwa ta ci gaba da cewa, "Ai na ƙunshi takaici wallahi, da kike ji da gani ko a gado wancan uban naku babu wani abin da yake tsina namun sai dai in yi kiɗa na in yi rawata. Solo biyo kawai, in ban da shan taba babu abin da ya sa a gaba." Cikin dariya Shamsiya ta ce, "Tab, uwa a lokacin kin tsula tsiyayen da kike so, ai daga ganin ki babu sauƙi, wai." Uwa ta yi shewa tana faɗin, "Ke rabu da ni don ubanki, ko yanzu garau nake ji na, zan iya yi da ɗan shekara 17 ma." Shamsiya ta zara ido ta ce, "Ki ce kawai babanmu ya wulla kawai ki sha shagalinki." Duka uwa ta kai mata suka saka dariya tamkar wasu ƙawaye. Allah ya sa lokacin da suke wannan zancen, Lantana ta fita siyo kalanzir ɗin fitilanta.
Shamsiya ta miƙe tana faɗin, "Bari in je in kwanta, wallahi jikina duk ciwo yake yi." Ganin ta yi hanyar ɗakin Balaraba na da ya sa gaban uwa faɗuwa ta ce, "Ashe za ku yi rigima da Waldi, domin wannan ɗakin da ke ƙoƙarin shiga ya dawo nasa." Shamsiya ta yi mata wani irin kallo tana faɗi, "Ai kuwa wallahi bai isa ba, domin ba zan iya shiga cikin zarni da warin kashin kwana a ciki ba." Uwa ta ce, "Mu da muke kwana a ciki, me ya ci mu? Kin san halin Walidi sare ba zai saurara miki ba." Shamsiya ta juya tana buɗe ƙofar tana faɗin, "Sai ki kuma." Uwa tsoron fushin Walidi take yi, domin yanzu kusan shine ke ɗaukan nauyin gidan. Saboda ita yanzu duk jarinta babu, ta karar da shi wurin araramma da siya wa Sallau magani. Sai Mabaruka ta dawo daga yawon tallanta, wata rana suke samun su ci abinci daga ɗan abin da ta samu. Shamsiya na buɗe ɗakin, Walidi ya shigo da sallama a bakinsa ya shigo gidan. Ganin Shamsiya yi a ƙofar ɗakin tana ƙoƙarin buɗewa. Da sauri ya ƙarasa wurin yana faɗin, "Ke me zaki min a cikin ɗaki ne? Sai ka ce wacce kika bani ajiya, zaki buɗe min cikin ɗaki? Wai ni garin yaya ma na manta na bar ɗakin a buɗe." Ya ƙarasa magana yana satan kallon uwa cikin tuhuma. Diriri cewa uwa ta yi, bakinta yana rawa ta ce, "Yo in banda ma ka faɗa, ni ba ma san ka bar ɗakin a buɗe ba." Tsaki ya ja ya jo yana kallon Shamsiya cikin sigar rashin mutunci ya ce, "Kin je kin gama yawon barbaɗanki, kin dawo gida, za ki fara sace-sace da kika fara ko?" A hasale Shamsiya ta juya kamar za ta yi masa duka ta ce, "Ka yi ƙarya in maka sata wallahi. Yo ina ma abun yake, banza shashasha kawai. Kai har wani kuɗi ne da kai da za a sata? Ɗaki duk kuɗin cizo da kwarkwasa? Kya ƙarshe sharrin ki dai, ki matsa ki bani wuri. Banzaye masu mugun baƙin jini. Duk sai an aurar da 'yan matan unguwan nan, kuna nan kuna zaune a gida saboda mugun baƙin halin ku." Tsabar baƙin ciki ya sa Shamsiya fashewa da kuka tana kallon uwa ta ce, "Kina jin irin cin mutuncin da yake min ko? Kin ja baki kin yi shiru." Uwa ta ce, "Me zan ce miki? Ai na faɗa miki tun kafin ki tunkari ƙofar ɗakin. Kin san halin Walidi farin sani." Buge hannunta ya daga cikin ƙofar ya buɗe ɗakin ya shige abinsa yana faɗin, "Balaraba da ta huta da bala'in ku. Shegu sai ku ƙaraci baƙin cikin ku ku mutu." Rashin abun yi ya sha Shamsiya ta dinga kudunduma masa ashar sai ka ce ‘yar maguzawa. Yana jin ta yayi mata banza. Ita kuwa sai faɗi take cewa wallahi duk ranar da ta yi aure, Walidi ya zo ya ce ya santa sai ta sa an ɗaure mata shi. Yana daga cikin ɗakin yana ta mata dariya. Domin shi yanzu ɗaukan mahaukata yake musu daga ita har Mabaruka. Ganin har yanzu sun kasa gane gaskiya. Dama shi Iro ba a saka shi a lissafin mutane masu nagarta. Nan suka zauna har aka yi kiran sallan magariba, mutanen gidan suka fara dawowa. Iya ta dawo daga gidan jikanta domin yanzu can take wuni saboda haihuwar da ta yi, da ke gidan babu nisa da su. Ita kuwa Sadiya matar kawo Mamman. Tana zuwa nani ne wata makaranta private tana ɗaukan albashinta mai tsauka. Shi yasa ba ta da damuwa, ta wanke 10 ta tsame 5 babu abin da ya dame ta. Uwa ta yi ta yi ta raba Sadiya da wurin aikinta, Allah bai yi ba. Ta kulla munafurcin da sharrin duk Allah bai amsa ba. Haka dai ta hakura amma tana bala'in jin haushinta. A ce ƙarshen wata Sadiya ta shigo da kuɗinta. Ta yi cefane mai kyau su ci ita da mijinta abincinsu mai daɗi. Ta zubo ko babu yawa ta kai wa Lantana. Ita kuwa ta yi ta murna baki zai sauya abinci. Sai wajen 10:30 Mabaruka ta dawo gidan. Hannunta nike-nike da manya-manyan ledoji. Cike da fara'a ta zauna kusa da mahaifiyan tasu, wacce take ta washe baki. Tana ƙoƙarin buɗe ledojin. Kana ganin ta, kasan tana cikin farin ciki, yau za su ci kayan daɗi. Da alama Mabaruka ta yi sabon saurayi. Jin motsin ledan ya yawa a tsakar gidan ne ya sa Lantana rarrafowa ta fito. Domin ta ji sallama Mabaruka, tabbas ta san ta kawo kayan daɗi. Ilai kuwa tana fitowa ta yi arba da wata undumemiyar kaza gasasshiya, ta ji kuli-kuli da tumatir da albasa. Uwa sai ƙoƙarin kaiwa bakinta take yi. Lantana ta dinga washe baki tana faɗin, "Allah ya sa ban yi bacci ba kam, tun ɗazu baccin yake son kwashe ni Allah bai nufa ba." Zama ta yi gefen Mabaruka tana mata bambaɗanci. Mabaruka ta ciro cinya da haƙarƙari ta bata, sannan ta bata roban yogurt guda ɗaya ta ce, "Shi kenan na sallame ki, ki tashi je ki kwanta." Lantana ta miƙe tana faɗin, "Ai ko baki faɗa ba ƴan nan, Allah ya ba mu alheri." Babu wanda ya kula ta a cikinsu, duk suna can suna rububin cinyar kaza mai maiƙo. Sai da suka kusa cinyewa sannan suka tuna da Sallau. Uwa ta ce, "Wannan ragowar ƙasusuwan sai ku bar babanki ko?" Shamsiya ta ce, "Wallahi ni har na manta da shi." Ta baki uwa ta yi ta miƙe tsaye tana niyyar shiga cikin ɗakin. Faɗi take, "Kin manta da shi ko na manta da shi?" Ɗakin ta shiga, Mabaruka ta miƙe da sauri. Jiri ne ya sa ta tafe bango. Sai da ta yi minti 2 sannan ta dawo daidai. Cikin yanayin maye ta ƙarasa bakin rijiya. Ta ja ruwa ta zuba a butan, ta shiga banɗaki. Lokacin da suka gama alfashinsu da saurayinta ba ta yi wanka ba. Ko da yake a cikin mota suka yi komai, babu wurin wanka, dole sai ta dawo gida.
Yau sati 2 da rasuwan su Firdausi, mutuwar mai martaba ya kasance sati 3 kenan. Waziri ya saki jiki sosai, kullum shi yake zama a fada sai dare yake tashi. Sosai jinjina wa Makasudu, domin da yarjewansa ya samu nasara. Tun bayan mutuwar su Firdausi, Makasudu bai ƙara tsotse wani jini ba. Ya bari ne ƙura ta lafa, amma yana sane da irin adadin mutanen da aka yi masa alƙawari. Komai yana tafiya daidai a ɓangaren Hajiya Kulu ita da yaranta. Biyu daga cikinsu ma sun kaso aurensu sun dawo gida. Kullum sai su shirya su fita, ba sa dawowa sai dare can. Wani lokacin ma a can suke kwana. Hajiya Kulu kuwa kullum tana tare da ƙawayenta 'yan duniya. Sosai suke sheƙe a yasu. Hajiya Kulu ta zama ƙungurman 'yan lesbian. Sosai take jin daɗin harkanta, shi yasa take ganin babu wani dalilin zai sa ta daina more rayuwarta, yanzu ma ta fara. Ƙawarta Hajiya ta masu ita ce take kawo mata 'yan mata zuguda-zuguda. Sai ta biya su kuɗi mai tsoka. Kuma duk abin da ta ce wa sarki ya aikata, sai ya aikata shi, domin baya tsallake umarninta. To masu sauraro, a nan zan dakata. Na san daga farko za ku ji muryan yarinya, za ku ci a'a, to ya dai yau dai kuma muryan yarinya, me yake faruwa? To, Mufida ce dai kullum take damuna in zan yi karatu, sai da ce ita dai in bata ita ma wai za ta mu karatu sai ku ji ta. Na ce mata a'a, ta bari dai zuwa gaba, to kullum tana damun nan ce to yau dai bari in bata. Shi yasa kuka fara jin sallaman daga farko, Mufida ce ta yi kafin daga baya kuma sai na karɓa. To yau dai gashi dai Mufida ta karɓi gaisuwan da kuke tura mata kowane lokaci na cewa in gaishe da su Mufida, to ga Mufida yau ta amsa da kanta. Muna godiya. Mu tara kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah. Kada ku manta ku danna mana subscribe ga wayanda ba ku samu kun yi ba, haka nan ku mana like, sannan wayanda ba ku fara commenting ba kuma muna buƙatan ganin comment ɗin ku. Mun gode sosai da lokacin ku, sai mun haɗu a gobe insha Allah. Thank you. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.